Gasar karatun Alƙur'ani da aka gabatar a wannan shekara a jihar Bauchi, a cikin garin Bauchi, Allah mai girma da ɗaukaka ya sake ba wannan jiha ta Zamfara nasara wadda kuma ba a taɓa samun irin ta ba, domin duk lokacin da ake gasar karatun Alƙur'ani a wannan jiha ba ta taɓa samun gwarzuwa ba a sashen mata sai wannan shekara, wadda yake ɗalibanmu wadda ta yi abin nan gasa a mataki na ɗaya wanda ya shafi har da hizib 60 tare da tafsirinsa, ita ta zo ta ɗai a wannan ɓangare. Sannan kuma har yau jiya akwai ɗalibanmu wadda ta karanci mataki na biyu wanda ya shafi har da hizib 60 gaba ɗai amma ba da tafsirinsa ba, ita ma ta zo ta ɗaya ga wannan matsayi. Sannan akwai ɗalibinmu shi ma wanda ya fito da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wanda ya karanci wato Ƙur'ani hizib 60 ba da tafsiri ba, shi ma ya zo na biyu a wannan mataki. Sannan muna da wanda ya karanci Ƙur'ani hizib 60 da tafsirinsa namiji, shi ma a wannan mataki ya zo na huɗu, alhamdulillah. Sannan daga ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda shi ma yake. Sannan akwai ɗaliba wadda ta karanci hizib 10 a matakin tangimi, abin nan, a matakin tangimi, wadda ta zo ta abin nan ta uku. Sannan akwai ɗalibinmu namiji shi ma wanda ya karanci hizib 10 a abin nan mataki na tangimi, shi ma ya zo na biyar. Sannan akwai ɗalibinmu wanda ya karanta hizib 40 wanda shi ma ya zo na uku. So alhamdulillahi, wannan shi daga Shinkafi yake. To alhamdulillahi, gaba ɗaya mun tafi tare da 'yan takara guda 10 kamar yadda yake a ƙa'idance. Maza muna da mutum biyar, mata kuma muna da mutum biyar. To duka a cikin waɗannan mutum 10, mutum uku ne kawai ba su fito a matakin samun kyauta ba, amma dai ga ƙa'idar jarabawa su ma sun yi fasin, kuma fasin kyakkyawa wanda ake kira ma wato distinction, domin dukkansu ba wanda ya samu maki ƙasa ga 80, wasu ma 90 suka samu. To saboda haka a ƙa'idar wato mata abin ƙa'idar abin nan na gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa, duk jihar da ta fi samun kyaututtuka, to wannan jiha ita za a ce ita ta yi ta ɗai. To saboda haka bayan waɗannan nasarori da muka samu na 'yan takararmu suka samu kyaututtuka a matakai daban-daban, to kuma mu ne muka samu kyaututtuka mafi yawa, domin 'yan takararmu guda 10, guda uku kawai ba su samu kyaututtuka, duka guda bakwai sun samu kyaututtuka. Kamar yadda ni ambata, wannan nasara ita nasara Allah ke ba da ita, amma dai akwai dalilai da sabubba waɗanda ke sa a samu nasara. Idan aka bi waɗannan matakai na samun nasara, shi kuma Allah sai ya taimaka ya ba da nasara. Waɗannan matakai sun ƙunshi na farko, shi mai daraja gwamna na wannan jiha, irin yadda yake tallafa ma wannan kwamiti ga duk lokacin da za a yi wannan gasa, tun daga matakin ƙananan hukumomi har ta jiha har ta ƙasa. To duk abin da kwamiti ya nema, mai daraja gwamna yana ƙoƙari ya ba da abin nan, kuma a gabatar da abin da ya ce a yi da shi kuma a yi. Sannan abu na biyu, shi shugaban wannan kwamiti, Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, mu ba za mu ce masa wani Allah saka mai da alkhairi, domin irin yadda yake taimakawa a ƙashin kansa da kuɗin kansa ga wannan kwamiti, to ya taimaka ƙwarai, wanda yake yana taimaka masu kansu 'yan kwamiti da kuma ainihin su makaranta Alƙur'ani. Domin kamar yadda na ambata ɗazu, ranar ma da za a je, daren da za mu tafiya Bauchi, mun tafi tare da 'yan takarar domin su yi masa bankwana. A nan ma ya ɗauko maƙudan kuɗi ya ba 'yan takara, aka raba masu domin su ƙara samun abin nan a guzuri.
To sannan shi kan shi mai daraja gwamna, idan an saurara an ji irin yau yadda haka bara ma wanda ya yi ɗan takararmu wanda ya gwarzo, bayan miliyan 3 da ya samo daga Kano, shi da ya zo sai ya ƙara mai miliyan 5, sannan kuma duk saura ya bi su da miliyan ɗaya ɗaya kowanensu. To haka koyau ma idan an saurari mai daraja gwamna a jawabin da ya yi lokacin da muka je wajen shan ruwa a can, nan ma shi ma ya ba da kyaututtuka ga 'yan takara, musamman ita wadda ta yi gwarzo nan ya ƙara mata kuɗi miliyan 2 da kuma kujerar umra, tare da shi mace wadda ta yi 60 ba tafsiri da kuma namiji wanda ya yi 60 ba tafsiri wanda ya na biyu, dukansu waɗannan ya ba su miliyan guda, ita ya ba ta miliyan 2. Sannan saura waɗanda a ƙasa ƙasa su ma an ba su 500,000 500. To saboda haka su ma na bara waɗanda aka yi ma alƙawalin umra, shi ma yau mai daraja gwamna ya tabbatar cewa su ma za su tafi insha Allahu. To saboda haka duka wannan nasarori da ake samu duk sun ƙunshi wato irin kulawa da yadda shugabanninmu ke yi. Ƙarawa ma da ƙarau, a yau na nemi shi mai daraja gwamna cewa su masu gabatar da wannan, wato masu shirya wannan gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa, wato mutanen Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo, suna shawar jihar Zamfara ta ɗauki wato nauyin a gudanar da wannan gasa ta karatun Alƙur'ani a wannan jiha. Na yi mai bayani na ce to amma abin da ya sa ba mu nemi mai daraja gwamna saboda mun san matsalolin da yake ciki, musamman na harkar rashin kuɗi, amma ya ce a ai babu komai, ai suna iya ɗauka. Kuma wajen jawabin shi ya yi jawabin cewa in Allah ya so za su ɗauka, kuma in Allah ya so za a yi duk abin da ya kamata a yi.
Alhamdulillah.
So wannan abu mun ji daɗin wannan magana da ya faɗa, domin abu ne wanda ake nema, domin sun san jihar Zamfara idan ita ce za ta yi abu, don Allah so za ta yi shi fiye da yadda wasu jihohi suke yi. So muna godiya ga gwamnatin wannan jiha ƙwarai, da kuma shi shugaban wannan kwamiti. A ban sani ba, ina jin Gwani Salihu Sadiq ko Malam Awal yana a ba su minti 2 don Allah.
Ai, sakan ɗaya ma, sakan biyu. Assalamu alaikum. Kawai abin da zan ƙara da shi, shi a Bauchin 2006 aka fara ɗaukar gwarzo namiji, shine Malam Murtala Ali Dabbagi tafsiri. To kuma sai ga shi wannan kuma an sake ɗaukar mace ta farko kuma a Zamfara.